Muhimman canje-canje da aka samu ko sauye-sauye a cikin wannan sabuwar doka sun haɗa da: na farko, an cire, an sauke nauyin haraji akan mutanen da suke samun kuɗin shiga mafi wanda yake daidai da mafi ƙarancin albashi, ma'ana minimum wage kenan. Wannan sabuwar doka ta zo da cewa duk wanda yake samun ƙasa da 800,000 a shekara, to babu haraji ko ɗaya a kan shi, ma'ana zai biya 0%, babu haraji a kan shi. A da kuma babu wannan tsari. Abinda kawai aka yake kusan makamancin wannan shine ana ba da wani relief, ma'ana ana sauƙaƙa ma mutane 200,000 na farko da suke da a cikin samun su, ko kuma kaso 1% na dukkan jimillar abin da suke samu a shekara. Amma wannan sabuwar doka ta sa mafi ƙarancin kuɗin da za a fara karɓan haraji a kai ya zama daga naira 800,000 ne zuwa sama. Hakan yana nufin duk wanda baya samun 800,000 a shekara babu haraji a kan shi. Na biyu kuma shine ƙananan 'yan kasuwa su ma an ɗauke musu nauyin haraji, ba za su karɓi haraji na VAT daga waɗanda suke siyar ma kaya ba, haka kuma ba za su biya haraji a karan kansu ba. Na uku kuma shine akwai abin da ake ce ma rent relief wanda aka kawo a cikin wannan sabuwar doka ya maye bayan abin da ake ce ma a baya CRA, wanda shine Consolidated Relief Allowance. Shi wannan rent relief yana nufin za a cire maka kuɗin da ka biya haya. Idan mutum yana zaune gidan haya yana biyan haya, to za a cire kaso 20% na abin da yake biya a matsayin kuɗin haya. Wannan kaso 20% ɗin babu haraji a kan shi, amma da sharaɗin cewa ba zai wuce naira 500,000 ba. So wannan yana nufin duk wanda ke biyan haya sama da miliyan 2.500, to 500,000 za a cire ta a matsayin wannan rent relief ɗin, babu haraji a kanta. Idan kuka ci gaba da bin mu, idan kuna da ra'ayi za ku iya commenting a comment section. Zan kawo muku wani shiri wanda zai nuna mana a aikace yadda ake lissafin wannan haraji. Wannan kenan game da shi wannan rent relief da aka kawo. Na gaba kuma akwai VAT da aka cire. Mun yi magana akan VAT a baya da aka cire akan kayayyaki da suke jigo na rayuwa. Wannan mun yi magana akan shi. Sai kuma wani muhimmin canji wanda ya tada ƙura shi ma shine yanzu za a karɓi haraji ne akan duk abin da mutum ya samu a ko daga ko ina ne ma a faɗin duniyar nan. Wannan ya fi shafar waɗanda suke kasuwanci ta yanar gizo ko kuma waɗanda suke content creators da suke samun kuɗin shiga daga wasu kamfanona da ba Najeriya ba. A yanzu za su biya haraji akan wannan kuɗin, ko kuma wanda ya siya ya zuba hannun jari a wasu ƙasashe, to wannan kuɗin akwai haraji a kan shi.